Sadiq, me ka je ka gaya wa mutumin nan ya zo ke gaya min maganan banza?
Ka taimaka ka bi ni mu je ka ga inda nake zama, ka tabbatar da cewa ina so ne in taimaki yaran.
To Alhaji, abin da zan faɗa maka sai dai kai haƙuri, wannan buƙata taka ba mai yiwuwa ba ce. Na zo ne ina so in daɗa muku gargaɗi. Idan kun fita bara, idan an ba ku shinkafa da dankali da nama, ku kawo mun kan wani ya ci.
Na san ba lalai ba ne ki san da wanda kike tare da shi a yanzu.
Wai shin ma ka san ita wace ce?
To idan baka shiga tetayinka ba, abin da zai biyo baya sai ya zama mai tsananin tsauri.
Bello, yanzu haka yayanka yana don kwanta a hannun Allah. Don Allah ka taimake ni Bello, ceto rayuwarsa.
Ba ku yi faɗa ba, kuma ya kore ki.
A wurin Bello fa na san.
Wajen Bello.
Da mutuwarsa da rayuwarsa, wanne kika zaɓa?
Ƙaryan ku munafuku. Dama abin da kuke yi kenan dama.
Ke wace ce da za har ki ce wani ne ke kina wulaƙanta wani? Dan kurin shi almajiri ne? Wata rana yaron nan sai ya zama wani abu.
Kina son mu butulce mata kenan?
Ina matuƙar mamakin wasu mazajen da abu mai kyau yake tunkaransu, amma kuma idanuwansu sai su makance.
Bello! Bello! Na dawo.
Me nake ji hakan nan? Me yake faruwa? Me ya faru mai gida? Yaya haka?
Ba zan iya siyarwa da wannan tantirin azzalumin kayan gonata ba.
Zan yi maganin abu.
Raba tsakanin Kabir da Zara'u ba ƙaramin aiki ba ne saboda shaƙuwar da take tsakaninsu.
Kabir, ni zan iya raba su.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Miƙo hannunki. Miƙo hannunki. Yawwa. Yawwa. To, ke da kyau. Wannan maganin za ki amfani da shi na kwana 3. Idan kika sha, sai ki shafa a dukkanin fuskar. Kar ki wasa da maganin nan, kin ji Zara'u?
Insha Allah Abba ba zan yi wasa da shi ba. Na gode sosai da irin ƙoƙarin da kake yi a kaina.
Ba ni za ki gode ba, ki gode wa Allah, ki gode babanki Tanko. Domin shi ne ya nemo miki wannan maganin. Ba ki da hankali ne? Wannan maganin kin san wahalan da aka sha aka nemo shi?
Me nake ji hakan nan? Me yake faruwa? Me ya faru mai gida? Yaya haka?
Ki duba ki ga yarinyar nan. Ba irin wahalan da Tanko bai sha ba, ya tafi har bakin dajin Doma ya je nemo wannan maganin ya kawo. Amma saboda walakanci shine yarinyar nan ta zubar da maganin nan. To wallahi za ki ga irin rashin mutuncin da zan miki a gidan nan.
Ke, Zara'u, abin da za ki yi kenan? Ana wahala a kanki. Kina ɓata wa mutane rai. Wannan abin da kika yi kin yi daidai? Kin kyauta? Kin wa kanki adalci kenan? So kike ki ci gaba da rayuwa a haka? A makance ɗin? A kawo miki magani tun baki san daga inda aka samo maganin ba, amma kin ɗauka kin zo kin wulaƙanta shi kin zubar. Ko? Ka yi haƙuri abban Zara'u. Ka yi haƙuri. Duk wannan ƙuruciya ne ke damunta. Zan yi maganin abu.
Idan na kalle ki, wani wuta ne yake ruruwa a cikin zuciyata, wanda yake babu ruwan da zai iya kashe shi. Zara'u, ina ma a ce na buɗe idanuwana na ga halittunki ya dawo yanda yake. Wallahi da na yi alfahari.
A duk lokacin da na ji sautin muryarka a kunnuwana,
Lauje da naɗi.
har mantawa nake ina da wata lalura a jikina. Ina so ka zamo garkuwa a rayuwata.
Da a ce akwai yanda zan yi in zamo sanadiyan samun warakarki. Zara'u, rayuwata fansa ne.
Wani babban al'amari da nake son sanar da kai. Sai dai ban san a yaya za ka ɗauki abun ba.
Zuciyata a kowane lokaci marari take da jin sautin muryarki. Faɗa mani Zara'u, ko ma menene?
Ko kuma dai bar shi kawai da sauran lokaci.
Zuciya da buri take, ɗan adam ka gane, ya kamata mai tunawa rayuwa babu tabbas.
Munafikin Allah, tabbas na gode Allah da Allah ya sa na gano mafakarka. Duk wani guje-gujen da kake yi, yau Allah ya mallaka min kai a hannuna. Sannan ka sani, babu inda zan je har sai ka fito min da kayana.
Ke dakata, ya za ki shigo wa mutane gida ba sallama ba kuma tare da an baki izinin shigowa ba? Wai ma, wani addini kike bi?
A matsayina na mace, tunda na yi sallama daga waje ya wadatar.
Lallai, ke daƙiƙiya ce mara ilimi.
Daƙiƙiya marar ilimi? Ko da yake ba wajenki na zo ba, ga gurin wanda na zo, kai ina kayana?
To, gaba ɗayanku duka haƙuri zan baku.
Don kuwa Hausawa na ce ranar wanka ba a ɓoyon cibi. Don kuwa kayanki gaskiya ya salwanta.
Lallai ka kunno gobaran da babu ruwan da zai kashe ta a cikin gidan nan.
Ni ce nan zan iya kashe ta. Faɗa mun nawa ne kuɗin naki na biya ki.
Kuɗin shadda na 30,000 ne, kuɗin ɗinki 15,000. Ina jira.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Ga kuɗinki. Mu ba matsiyata ba ne. Kuɗinki ne, kuɗin kayanki ne har da gyara.
Daɗin abin mai arziki ya yi maka ba matsiyaci ba.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Yanzu yaushe ne za ka tafi wajen ƙasa?
Eh to, da zaran sun kira tafiya zan yi. Jiran kiran su muke har yanzu.
Sai dai kuma na lura kana nuna damuwarka akan Zara'u.
Haka ne. Wannan gaskiya ne.
To ka kula da ita. Domin kuwa kasancewarka a tare da ita yana rage mata raɗaɗin halin da take ciki. Na yi imani da haka. Saboda shaƙuwar da ke tsakaninku da ita. Ina goyon bayan hakan 100%.
Na gode ƙwarai da gaske Umma. Da irin wannan kulawa da kuma goyon baya da nake samu daga gare ki. Wannan shine tabbacin da cewa ke uwa ce ta gari, kuma zan daɗe ina alfahari da haka. Wallahi ba abin da zan ce kawai sai dai Allah ya saka da alkhairi. A duk lokacin da na kalli irin abubuwan da kike mani, sai na ga bai sake da mahaifiyata ba ce ta dawo raye ina rayuwa da ita. Kuma na gode. Da irin wannan gatan nake samu daga mahaifina, da na daɗa ci gaba. Saɓanin hakan shine yake jefa ni cikin walagigin rayuwa.
Kar ka damu. Ina goyon bayan duk wani ƙudurinka na alkhairi. Za ka iya tafiya. Na san yanzu haka tana nan tana jiran ka ko?
Na gode.
Mai Allah ya albarka. Yawwa.
Sai na dawo.
Yawwa, a da lafiya.
Kin san me ya kawo ni? Ba zan iya miki magana a gaban su Umma ba, shi yasa na ce mu fito waje. Yanzu fi sabilillahi Nafisa, a ce ana cikin gari ana zama da mutum lafiya kalau, a waye gari a ce Zara'u ta rasa ido. Na san kin san komai akan wannan abu da yake faruwa. Dan Allah gaya min gaskiya, tsakanin da ke babu wanda zai sani. Ina jin ki.
Da ciwo da lafiya duk na Allah ne. Amma dai abin da na sani, wannan cutar nata daga Allah ne.
Da Allah can, me za ki gaya wa Allah? Kin san na fi ki sanin Allah. Kin san babana babban malami ne, kin san haka ko? Duk garin nan ki riga kin san na fi ki sanin Allah. In za ki gaya min gaskiya malama, gaya min gaskiya. Tab, lallai akwai lauje cikin naɗi. Ai dai magani in tusa zai hura wuta.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Akwai mafita insha Allah.
To shikenan. Sau da yawa za ga wasu mutane sun kwana ba su ci ba. Sai ga maƙwabtansu sun ci har suna zubarwa a bola. Ko me yasa haka?
Wannan gaskiya ne, Zara'u. Abin da muka rasa kenan a cikin al'ummarmu yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsakanin makwabci da makwabci gida 40 ne. Ina nufin hagu da dama. Wanda yake alhakin ciyarwansu ya ta'allaka ne har in ba su da shi akan wanda yake da wadata a cikinsu. Ina nufin wanda Allah ya hore masa, ma'ana wanda yake da hali a cikin al'ummar. Amma ina?
Lallai in dai ko har hakan ne, sun cika marasa imani, kuma na tabbata Allah na dakon su.
Sau da yawa, Zara'u, kikan bani mamaki. Zuciyarki saɓanin kamanninki. Wanda yake da hakan ne nake ji a zuciyana a kowane lokaci. Ina ma a ce Allah ya dawo da lafiyanki, ya maido miki da lafiyanki yadda kike.
Wannan zan kira shi a matsayin yabo. Na gode sosai.
Za mu iya tafiya yanzu?
Shikenan, ka san ai kai ne jagoran nan. Mu je.
A zahirin gaskiya Tanko, lalle yau ina cikin farin ciki da annishuwa.
Haka ne kam. To amma menene ya sa ka farin ciki da jin daɗi da annashuwa ka zo min da murna haka?
Abin da ya sa ni farin ciki, na ga Faruk da shi da Zara'u. Shaƙuwarsu ta kai matuƙa. Wannan yana nufin cewa ko da ba ma raye, zumuntarmu za ta ci gaba da tafiya.
Kabir, to ai kuma kar ka manta, akwai alƙawari da muka ma Honorable. Kana nufin za mu yi amai mu lashe kenan?
In ban da kai, ai Hausawa suka ce, so so ne, son kai kuma ya fi. So ya kamata ka san wannan raba tsakanin Kabir da Zara'u ba ƙaramin aiki ba ne saboda shaƙuwar da take tsakaninsu.
Kabir, ni zan iya raba su. Ka ji ko? Ni zan raba su.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya, lauje da naɗi.
Me Tanko yake nufi haka? Wannan maganan kuma ai ya kamata ka ɗauke ta da muhimmanci. Me yake faruwa ne? Ban fahimci wannan maganan ba.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a, mai gida. San da dawowa. Ya na ganka a haka?
Ina yake?
Ya fita.
Ina yake?
Ya je na.
Mai gida, lafiya?
Ki buɗe kunnenki da kyau. Ki saurari me zan faɗa miki. Kina ji? Daga yau sai yau ki faɗa mishi. Ba na so ya ƙara zuwa gidansu Zara'u. Ko da ƙofan gidansu ne, ba na so na sake ganin shi. Kin ji? In kuma ba haka ba, duk abin da ya biyo baya ki yi kuka da kanki. Wannan umarni na baki.
Lauje da naɗi.
Subhanallahi. Mai gida, san junansu fa suke. Ƙaunar junansu suke. Kuma ko ba komai ka tuna yanayin halaƙar da ke tsakaninka da kai da mahaifinta. Ko dan saboda wannan bai kamata a ce ka raba su ba.
Lallai ko yanzu ne na tabbatar da cewa duk abin da ya
Lauje da naɗi.
Tabbas, ke munafuka ce! Kuma ki sani, yaron nan na yadda ya nema ko ‘yar wane ne, kuma ko nawa za a kashe, daga ₦1 zuwa miliyan 10. Ni Tanko ina da wannan arzikin. Don haka wannan doka ne, kar ya sake maganan auren yarinyar nan daga ke har shi. Kina ji? Ko da yake saboda kina tunanin ba ke kika haife shi ba, shi yasa ko?
Lauje da naɗi.
Ai ko mai gida, Faruk ɗana ne. Domin kuwa ɗan yayata ɗana ne. Uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya da mahaifiyarsa.
Daga yau sai yau na riga na kafa miki doka. Ba na so in sake jin maganar auren nan a bakin ku gaba ɗaya. Wannan doka na ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Oni Hindatu. Wai me ke shirin faruwa ne?
Nafisa.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi ina son ki bani haɗin kai bisa ga dukkanin tambayoyi da zan miki su a yanzu. Na san tsakaninki da Zara'u. Sanin kanki ne a irin halin da Zara'u take ciki. Tana cikin wani mawuyacin hali wanda ni da ke mun yi tarayya akan halin da take ciki na ganin samun mafita a kai. Ni da ke da sauran dangi muna cikin wani hali. Tunanin da ya zo kaina a yanzu shine na zo ne ina son ki bani haɗin kai wajen sanar da ni wasu abubuwa da suka shige mana duhu sakamakon lokacin da bana gari na je makaranta, ko akwai wasu mutane da Zara'u ta yi mu'amala da su.
A gaskiya ba kowa.
No, ba gaskiya ba ne. Ki faɗa mini gaskiya.
A gaskiya dai akwai telan mata da kuma honorable.
Honorable. Wane ne honorable?
Honorable dai saurayinta ne a inda ta bani labari. Amma dai yanzu nan baya garin.
Ina ya je?
Wallahi ban sani ba. Wannan kuma ita za ka tambaya.
Ya za ki ce da ni baki san inda ya je ba? Yaushe suka haɗu da shi honorable ɗin? Sa'annan shin akwai wani saɓani da ya taɓa shiga tsakanin shi da ita ko tsakaninta da shi misali? Anyway, shi kuma telan mata wane ne shi? Shin akwai wani abu da ya taɓa shiga tsakanin shi da ita na cece kuce ko saɓani misali?
A yanda dai ta ban labari, ya zo mata dai da wani mummunan ƙudurinsa. Bata amince ba shi ne.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Telan mata, a ina yake?
A nan bayan layin ne.
Samun haɗin kanki akan wannan al'amari shine mafita na samun warakan Zara'u. Muddin muna son ganin ta cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke, lalai sai mun haɗa kai wajen ganin mun bankaɗo a halin da take ciki, waye ke da hannu a matsalar da ta faɗa. Ina nufin ina son ki raka ni mu je na ga telan mata.
Dan Allah kar ka sa ni a cikin wannan magana.
Na.
Nafisa, ya kamata ki taimaka.
Dakata.
Nafisa.
Malam Yahuza.
Haladu sarkin noma.
Alhamdulillah.
Barka, ya gida?
Lafiya.
Ya iyali?
Na'am da.
Sannu.
Na ji kana ta sallama ai. A bismillah, ga wajen zama can.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Bismillah. Na ga ka zo ƙofar gidana kana ta sallama. Lafiya dai ko?
Haladu, har yanzu dai ban fahimci inda ka dosa ba.
Zahirin gaskiya, ba zan iya siyarwa da wannan tantirin azzalumin kayan gona ta ba. Da in siyar masa ƙwara su riɓe ba.
A'a, Haladu, abun bai kai ga har ka ce za ka zagi mai gidana ba fa.
To da a gabansa ne zan faɗi maganar da tafi haka, domin ba tsoronsa nake ji ba.
A'a, Haladu, ina jan kunninka, ka fa bi a hankali, ka ba hankali fa.
Azzaluman banza, azzaluman wofi.
Haladu, ina fa jan kunninka fa, ina fa jan kunninka fa.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya.
Zara'u.
Na'am.
Kin san dalilin da ya sa na jawo ki nan wajen?
A'a, ban sani ba, sai ka faɗa.
Na kawo ki ne ba don komai ba, sai don na bincike ki akan wasu mutane guda biyu da nake zargin su. Ina nufin Honorable da kuma telan mata. Waye Honorable kuma waye telan mata?
Me yasa kake son sanin ko su su waye?
Kawai ina son na san labari a kansu. Su waye su a cikin rayuwarki?
Ba na so ka ɗora wannan abun akan kowa. Ƙaddara ce, haka Allah ya rubuta zai faru da ni. Don haka, don Allah, kar ka zargi kowa. Kar ka yi tunanin wani zai iya min abin da Allah bai nufa zai yi ba. Don Allah, haka ƙaddarar mu ta zo, mu rungume ta hannu bibbiyu.
Na gode Allah da kika furta wannan kalmar ƙaddara daga bakinki. Wanda yake akan ƙaddaran nake son na tsaurara bincike na.
Na gaya maka ka bar wannan abun. Allah ne ya jarabce ni. Ba wani mahaluƙin da ya isa ya maka abin da Allah bai rubuta zai same ka ba. Duk abin da kaga ya same ka, Allah ne ya ƙaddara hakan zai same ka. Sannan kuma ta silar wannan bawa. Amma ba wai ina nufin kuma wanin ne dai da kake tunani ba. Allah ne ya ɗora min.
Zara'u, in har Allah ne, mun daɗe muna yin addu'a a kai. Sa'annan in babu hannun bawa ciki, ina baiwar keki?
Faruk kenan. Ka daina hanzari.
Ok. To shikenan. Mu je.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Lauje da naɗi.
Sadiq, me ka je ka gaya wa mutumin nan ya zo ke gaya min maganan banza?
Na dawo.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi,